Hamda, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Hamda, littafi na 11, littafin da ya gabata littafi na 10, mun dakata ne daidai inda wannan karin yana zaune akan kujera, ita kuma tana nan inda na bar ta ɗazu, ta yi shame-shame. Ƙoƙarin dire bokatin ɗin na yi, nan take tsakiyar ɗakin ta yi saurin cewa, "Shigo da shi cikin bayi mana." A sannu na nufi ƙofar bayin, ina shiga ciki Breziya da fan ɗinta ne na fara cin karo da su yashi a ƙasan bayi. Ƙafa na saka na ture su gefe, na isa na aje bucket ɗin, na juya na fita. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Rashida A. Director, S. Director, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wannan nake karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ga masoyana, kuma sannan barka da sallah ne babba da ƙarama. Sallan azumi da sallan laiha. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Za mu tafi kai tsaye cikin labarinmu mai suna Hamda. Ko da na koma faɗina a kwance na iske Anti Rafiya tana gani na ta yi murmushi tare da faɗin, "Mata masu miji. Daga tafi an kira sai kawai amince da ni, har ma na fara tunanin koma in tafi ne kawai." Murmushi ne na ce, "Ai girkan ruwa da na yi ne yasa na ɗan daɗe. A yi Anti Rafiya, da safiyan nan dama da tafiya zaki dan Allah?" Na yi maganar a maraidaice, ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ruwa kuma? Kamar haka na ji kika ce ko?" Na ce, "Eh, ai Anti Na'ima ce ta ce na girka musu ruwan wanka da ita da ya Salim ɗin, shi yasa ma na daɗe." Ai da sauri ta miƙe zaune tare da waro ido waje ta ce, "Mene? Girka musu ruwan wanka da ita da ya Salim?" Kai na gyaɗa. Dan waro idanuwanta ta yi da yau ta ce, "Kai, ke, wai ba kya da hankali ne ni kam ki Hamda? Wace iri ce ke? Ke babu zuciya ne a jikinki? Hamda, yaushe zaki hankali ne kam? Wai ma har yanzu ma baki san ma ciwon kanki ba ne wai? Ki ji wani abu fa, ba kya jin komai a cikin zuciyarki ne wai ke? Ba kya jin irin wani abu alama a cikin zuciyarki? Ke ba kya da kishi ne a rayuwarki? Girka musu ruwan wanka kuma? Haba dan Allah. Su gama abin da ma za su yi ce ma ke ce ma yar girka musu ruwan wanka don ma tsabar rashin mutunci da rainin wayo. Babu ruwan zafi ne a baya har ma da sai ma kin je kin girka musu ruwan wanka a kicin, kin kawo musu cikin bayi. Da yake ke ma sha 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 mara zuciya shine zaki biye musu har da zuwa wai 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 na tsaya ina girka musu ruwan wanka ne. To wallahi bari na faɗa miki, daga yau sai yau na ƙara jin makamancin irin haka ko sai ranki ya ɓaci. Dama ashe har yanzu ma tana kan bakanta na sanya ki aiki ko kina yi mata. Kai na girgiza na ce, "A'a, Allah ba na yi." Ta ce, "To ba gashi yanzu ta saka ki kin yi ba Anti Rafiya, yanzu fa yana nan fa, Allah in ban yi ba duka na zai yi." Ta ce, "To ya kashe ki mana, ya kashe ki ma, dan rainin wayo. Sai ka ce ma ke yar aiki ce aka kawo masa gida. Wallahi Allah ba zai taɓa barin shi ba." Haka ta riƙa masifa, ni dai shiru ne na zuba mata idanuwa. Ta miƙe ta ja mata mayafinta ta ɗau jakarta kawai, ta ce har idan ma ban gyara ba babu ruwanta da ni, kuma ba za ta sake zuwa gidana ba. Haka ta tafi cikin ɓacin rai. Ko da ta fita a farfajiyar gidan suka haɗu da ya Salim, ko kallon inda yake ma bata yi ba, ta fice daga gidan. Ko da cewa ya Salim ɗin ma mantawa ne da suke ciki yayi, amma kan san ma bata ji daɗin rashin darajawa da nuna rashin kulawar da yake wa Hamda ba, domin dai abin da ya babu kyautawa a ciki. Yau tun kafin ma a tashe mu a makaranta hadari ya haɗu baƙiƙirin, kankace mai ruwa ya fara saukowa. Ko da aka tashe mu ma haka ɗalibai suka zauna cikin aji, masu kuma motocin gidansu suka zo suka ɗauke su ba su zauna ba. Muna zaune da wasu 'yan ajin mu hira muke, amma ni gaba ɗaya hankalina na da idanuwa na gaba ɗaya na waje kallon ruwa da ke sheƙawa. A hankali na miƙe na dubi Bilkisu wacce sit ɗinmu ɗaya da ita. Na ce, "Bilkisu, ni kan zan tafi, ga jakata, don Allah ki riƙe min, ki tafi min da shi gidanku, gobe sai ki zo min da shi, kin ji ko? Tunda ke kan kina nan a aji." Ido ta fara ta ce, "A cikin ruwan nan? Ki duba fa ruwan ƙaruwa fa yake fa, ki bari mana dan ya ɗan takaita tukunna ko." Miƙa mata jakan nan ina faɗin, "Gashi ni dai dan Allah na tafi, bana son ruwan ya jiƙa min littattafai ne."
Tana amsa na juya da sauri na fita don gaba ɗaya na ma matsu na jini a cikin ruwa. Haka na fita a cikin makarantar na ɗau hanyar gida a ƙafa. A hankali nake tafiya, ruwan nan yana sauka a kaina har na isa ƙofar gida. Zuwa lokacin kan gaba ɗaya ruwan ya fara sauƙi. Na tura ƙaramar ƙofar gida na shiga. Ina isowa daidai parking space, kamar an ce na waigo kuwa, ina juyawa muka haɗa idanuwa da shi. Ina tsaye cikin parking space ɗin, da alama ma ya dawowarsa kenan. Wiki-wiki ne da idanuwa, sai kuma na shiga wasa da ɗan yatsuna. "Ke, zo nan," ya faɗa cikin kakkausar murya. Ɗan zabura ne a hankali na tako ɗan nesa da shi na je na tsaya. Gefe da gefensa ya waiga, da alama a wani kamar wani abun yake nema. Ido na waro ganin ya sunkuya yana ƙoƙarin ɗaukar wani bulala da ke gefensa. Ya ɗago ya tabko hijabi na. Ya ɗaga bulaliyar zai zabga min kai. Na shiga girgizawa cikin muryar tsoro da sanyin da na ji yana shiga. Muryana na rawa na ce, "Don Allah ya Salim, ka yi haƙuri." Na faɗa ina ta ja masa da baya, ga baki ɗaya jikina ya ɗau ɓari. Cikin muryar haƙuri na shiga bashin, "Me ya dawo da ke cikin ruwan nan?" Ya faɗa. "Me yasa ma baki bari an ɗauki ruwan ba kafin nan ki dawo? Shine za ki biyo cikin ruwan nan ki dawo?" Ya faɗa cikin tsawa. "Da Allah ya Salim, ka haƙuri, wallahi ruwan ne ya ki ɗaukewa." Saukar bulala na ji a bayana, ƙara na sake tare da riƙe hijabi na na tattara na ruga a guje ne ciki na bar shi na riƙe da hijabin a hannuwana a hijabin a hannuwansa. Direct bayi na shiga na soma cire uniform ɗina jikina, dama kuma na riga na jiƙe da ruwa sosai. Zuwa lokacin sosai nake jin sanyin nan na shiga na. A gaggauce na yi wanka na fita, ina saka kaya na haye kan gado da masifar sanyi da nake ji ina ta karkarwa. Kawai na ja bulankin na ja na kudundune ciki na ci gaba da rawar sanyi. Har yamma ina nan kwance. Zuwa lokacin jikina gaba ɗaya ya ɗau zafi, ga masifar ciwon kai, ga hanjina da yake toshe yake wani kala. Numfashina da ƙyar nake fitarwa da ƙyar. Na lallaɓa na tashi na je kicin na haɗa zallar tea na zo na sha. Sai sannan ma na samu na yi sallah. Ranar haka nan na wuni da masifaffen ciwon kai da toshewar hanci. Washe gari kan ma ban iya zuwa makaranta ba, haka na yi ta kwanciya a wunin ranar ma. Haka na share satin nan bana zuwa makaranta, ko falo bana iya zuwa. In ka ga na je kicin na wuce shi, in ma nakan wuni ma ban leƙa kicin ɗin ba. Da zarar na zuba tea cikin flask shikenan, sai washe gari nakan iya ƙara shiga, saboda gaba ɗaya kowane irin girki ma bana iya yi, wannan ɗin ma da ƙyar nake yi. Babu wani abincin kirki da nake ci, zallar tea nake sha kawai. Yau Monday, ana shirin tashin ɗalibai. Bilkisu ta nufo gidan su Hamda riƙe da jakanta, wanda ma wasa ta fara da ƙofar gate ɗin. Mai gadi ya taso ya buɗe tare da leƙo kansa yana tambayar wane ne. Daidai lokacin motar Yasilin ke danna hon ɗin fita daga gidan. Mai gadin ya yi saurin cewa ta shigo, ta shigo ta tsaya nan gefe a gefen gate ɗin. Shi ko ya saurin buɗe gate ɗin. A sannu dai ya iso inda suke, kamar ma zai wuce sai kuma ma ya tsaya ganin yanayin mai gadin magana, da alama dai bai tambayanta yake. Zuge gilas ɗin motar ya yi ƙasa, kana ya kalle ta ce, "Gurin wa kika zo?" Da sauri Bilkisu ta ce, "Ina yini?" Kai kawai ya gyaɗa ba tare da ya amsa ba. "Na zo gun Hamda ne, na kawo mata jakarta ne, tun wancan satin ta bani na aje mata, kuma na ga tun lokacin bata ƙara zuwa makaranta ba, shine na kawo mata. Mamaki bai hana mamaki ne mai haɗe da takaici ya cika shi. Wato makarantar ma ba ta zuwa, tana nan, jakar makarantar ma yana nan a wani guri ko? Sai yanzu ne ma ya tuna ma ranar ta dawo daga makaranta a cikin ruwa babu jaka tare da ita. Tsaki ya ja kana ya ja motar sai fice ba tare da ya kuma bi ta kan Bilkisun ba ma. Mai gadi ne ce ta shiga ciki, tana nan, ya nuna mata hanyar faɗin. Ina zaune bakin gado riƙe da kwaf ɗin tea na zuba masa idanuwa, shi ma yanzu san ma bana iya shan sa don wata kalar yunwa ne wanda nake jinta. Sai na wuni ma ban ci komai ba don bana jin sha'awar komai, amma yunwa kan yana tare da ni. Na juyo na jiyo sallama a falo. Aje kwaf ɗin na yi na miƙe na nufi falon. Balkisu na gani tsaye, murmushi na mata na ƙaraso inda take ina faɗin, "Sannu da zuwa." Faɗi take, "Hamda, lafiya dai kan kwana biyu ba kya zuwa makaranta?" Cikin murya da mura ya gama toshewa na ce mata bana da lafiya ne. Ta ce, "Ayya, sannu, dama jakarki ne na kawo miki." Na amsa ina faɗin, "Na gode, don Allah ki sanar a makaranta bana da lafiya ne yasa bana zuwa."
Ta ce to, ta yi min sallama ta tafi. Na koma ɗakina na kwanta. Daren yau kasa bacci ne don ciwon ya fita ya mafi na kullum. Haka kawai dai hawa yake tsiyaya a idanuwana, ga idon ya yi ja, sai nauyi da zogi da yake min. Ciwon kan ma haka, sai nake ji kamar ma kan zai fashe. Numfashi kuwa sai da baki nake iya yi, hanci na kan baya fitar da numfashi. Ga masifaffen sanyin da nake ji har cikin gashin kaina. Kuka na saka ina kiran inna da ummina, haka na ta kuka sai wajen asuba kafin nan na samu bacci ya ɗauke ni. Na ɗan jima kuwa ina baccin sai wajen ƙarfe 10 na safe kafin nan na farka, sai dai kan har a lokacin babu abun da ya ragu daga cikin ciwon da nake ji a jikina. Na kalla na je na yi wanka da ruwa mai ɗan zafi, na zura doguwar riga na mara nauyi mai gajeren hannuwa, na dawo kan gado na kuma kwanciya. Na dukunkune cikin blanket na rufe idanuwa na, ba wai gudun ko don ina jin bacci ba, sai don kawai dai idanuwana da nake ji kamar za su cire tsabagen zafi da nake ji suke min. Hamda, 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 muryar ya Salim na jiyo daga bakin ƙofa yana kiran sunana. Rumtse idanuwa na ne da ƙarfi jin yana yadda yake ta wani ƙwala min kira cikin tsawa. Ya turo ƙofar da ƙarfi ya shigo, kaina da na danne shi sosai jikin filo, jin yana ta ɗan sara min da ɗan ƙarfi. A fusace nufo bakin gadon yana faɗin, zaman me kike a gidan nan da sati guda baki je makaranta ba? Ƙanƙame idanuwa na na ɗanyi da ƙarfi. Ya kai hannu ya fisgo blanket ɗin da na dukunkune a ciki, ya finciko ni na miƙe zaune, ɗaga hannuwa zai kai min bugu. Na buɗe idanuwa na a wahalce cikin gashasshiyar muryata da mura ya gama toshewa. Ya ce wayyo Allah na, wayyo kaina, dan Allah ya Salim ka yi haƙuri. Na yi magana a wahalce yayin da hawa yake gangarowa kan fuskata. Yanayin yadda ya ji na yi maganar ne ya sa shi sauƙi hannuwansa da ya ɗago zai kai min bugu da shi. Ido ya ɗan tsura min, nan take fahimci cewa mura ce ta yi min mugun kamu. Ni ko cikin muryar kuka da baya fita sosai ma na ci gaba da faɗin wayyo inna ummina, wayyo inna, wayyo ummina, kaina zai cire, wayyo Allah na. Rufe min baki. Da wani ne ya saki kika je kika shiga cikin ruwa? Ba ke kika yi komai da kanki ba. In dai junanki ma wasan ruwa ne ko, to ni dai ida nunawa mai da rufe, dan bana jin zan iya ma barin su a buɗe saboda azabar ciwon da nake ji. Kawai na kulle idanuwana, sai hawaye da yake ci gaba da saukowa cikin idanuwan. Haka kawai yayi ta min faɗa, sai dai kan wannan karon muryarsa ta yi ƙasa ba kamar yadda ya fara yi min farkon shigowarsa ɗakin ba. Daga bisani ya juya ya fita, na koma na jingine da jikin gado. Fitarsa kamar da mintuna 30 ya dawo, jin shigowarsa ya sa ni buɗe idanuwana. Ya tako inda nake, laidar da ke riƙe a hannunsa ne ya je ya aje ta sama beside. Ya ɗau sunkuyo ya dube laidar, ya fidda magunguna da suke ciki wanda ya kamata. Ya buɗe wata gorar ruwa wanda ma duk da shi ya zo a lokacin, ya yago ya miƙa min gorar ruwa na amsa, kana ya miƙa min magani. Idanuwa na tsurawa maganin da ke a hannunsa, nan take na ji zuciyata ya fara tashi. Cikin rawar murya na ce, na warke, na warke ma, kawai dai ba sai na sha magani ba, ni kan na warke, ka bari. Wani kallo ya watsa min tamke da fuska ce, za ki karɓa ne koya? Raurai da idanuwa ne sai ga hawaye shar. Ba na son magani ko kaɗan, ko ganinsa ne idan na yi sai na ji zuciya na ya tashi. Idan bana da lafiya sai in na ta yi kamar ma menene, tana ta roƙona tana lallame na kafin na samu na sha. Idan kuma ya Salin ɗin ya je das daidai lokacin ina ciwo, to shi kenan shi yake sani a gaba ya bani magani. Dan dai ta san in dai ni ne da ita kam, to komi masifar ta ba shi zai sa ni na sha ba, kuma ma ko na sha kuma sai na dawo da shi, don sai na yi amai a lokacin. Dan ni da na sha magani na gwammaci da kai da na sha magani na gwammaci ma na zauna haka har ciwon ma ya gama abin da zai yi da kanshi ma ya sauka da kanshi. Na buɗe tafin hannuwa na ya zuba min maganin a ciki, na riƙa juya su cikin hannuwa na ina ci gaba da matsar kwalla. Shi ko fuska ɗan sauƙe ya tsare ni da idanuwa. A hankali na ɗago hannuwa na mai riƙe da gorar ruwa na kai bakina na kurɓa ruwan. Na rufe idanuwa da ƙarfi kana na watsa magani a bakina na haɗiye da ƙyar ya samu ya wuce.
A kiɗime na shiga yunƙurin miƙewa har sai da magorar ruwan da ke hannuna ya faɗi a ƙasa. Wani irin juyawa na ji zuciyata ke tana hargitsewa tana hautsinewa. Na zuro ƙafafuwa na ƙasa, kasancewar yana tsaye a gabana ne, hakan yasa na ajiye ƙafafuwa na dab da nashi. Na miƙe tsaye cikin ina rufe bakina da tafin hannuwana yayin da idanuwana ke rufe da gam. Ƙafata ɗaya na ɗaga gaba da shi don so nake kawai na tafi bayi ne aman da na ji ke ƙoƙarin fitowa. Sai ji ne na yi karo da shi, ai da sauri na ware idanuwa na kan shi. A haka na rufe bakina da tafin hannuwana yayin da idanuwana ke rufe gam. Ƙafata ɗaya na yi gaba da shi don so nake kawai na tafi bayi ne aman nan da na ji ke ƙoƙarin fitowa. Sai ji ne na yi karo da shi, da sauri na ware idanuwana kan shi. Ƙirjinsa da na buga da goshina da shi cikin tsananin tashin hankali. Cikin tsananin tashin hankali jin yadda aman ke ta ƙoƙarin tawowa, na saka tafin hannuwana na shiga tura ƙirjinsa. Ɗago hannuwansa ya ɗaura kan hannuwana da ke kan ƙirjinsa ya riƙe, sannan ya riƙa tafiya da hannuwansa akan hannuna har ma zuwa kan ƙafata, sai ya riƙo ƙafa ta ɗaya yau. Ɗaya hannuwansa kuwa hannuwana da na toshe bakina ya zare na kan bakina sai ya riƙe gefen ƙafa ta. Wannan hannun sai ya maida ni ya zaunar da ni bakin gado. Na riƙe haɓa kai, haɓa ne ba ƙafa ba. Na riƙa juyawa ina ta yunƙurin miƙewa, sai dai kan na kasa saboda har a lokacin yana riƙe da ƙafata, kafaɗata. Ya fato hannuwansa na ɗaya ya zura cikin aljihu tattausar jallabiyarsa. Hannuwansa ne ya zura a cikin aljihun tattausar jallabiyarsa, wani sweet ya ciro na musamman ya ɓare ya miƙa hannuwa zuwa bakina. Da sauri na buɗe bakin ya cusa min shi cikin baki. Da sauri na rufe bakin, jin minti ya shiga cikin bakina, wani irin daddaɗan ƙamshi da a lokaci ɗaya suka ziyarci cikin bakina. Lumshe idanuwana ne ina jin yadda ƙamshin minti da nasa ke ta baibaye ni. Da ɗan ƙoƙarina na manna harshe na sosai da sweet ɗin. Na shiga tsotsarsa a hankali, na riƙa jin aman na lafawa, sai kuma na shiga sauƙin numfarfashi a hankali a hankali. Na riƙa jin zuciyata na kwanciya. Tsit na ina ci gaba da tsotsar minti sai da na ɗan lumshe idanuwa na sosai. Ido ya ƙura wa kyakkyawan fuskata wanda ma ya ƙawato da yadda idanuwana da baƙin gashin gidana kamar ma an zana suna kwance lub da su. Juya idanuwansa yayi zuwa kan dogon hancin ta wanda da yawan mutane sukan ce hancinsu iri ɗaya ne, haka hasken fatar su ma iri ɗaya. Taɓe baki yayi a ransa ya ce, ni ban ga wani kama da wannan mai hancin irin nawa ba, ni ban ga wani kama a nan gurin ba. Kan litsinta ya kuma sauke idanuwansa, ido ya tsurawa kan litsin nata yadda take motsa su. Sake min yatsa idan ma ba cinye shi zaki ba. Da sauri na buɗe idanuwana na zuba shi akan fuskarsa. Ƙwayar idanuwansa ya juya ya sauke shi akan litsina. Ɗan girgiza kai yayi tare da yi min nuni da idanuwansa kan litsina yana faɗin, sake min. Ido na ware sosai cike da mamakin ganin yatsarsa cikin bakina. Kenan da yatsarsa na haɗa da sweet ɗin kenan na ta tsotsa. Na yi magana ne a ƙasan zuciyata. Wani kallo ya yi min na ƙasan ido, a hankali na juya harshe na na turo yatsar tasa waje na ƙasa da kaina tare da ɗan haɗe min yau ɗin da ya taru a bakina. Tsayuwarsa ya gyara kana ya juya ya soma tafiya yana faɗin, ki ci abinci yanzun nan. Yana fita bai wani jimawa ba bacci ya ɗauke ni. Na ɗan na daɗe dai sosai ina bacci sakamakon maganin muran da na sha. Ko da na farka ma ban ji wani abu a jikina ba, har ma na iya cin indomi da na girka da kaina saboda na daina jin zazzaɓi. Bayan sallar isha ina zaune ya shigo da sallama, na ɗago tare da amsa sallamar. Waya ce kare a kunninsa, da alama dai waya yake, ya tako iso har gabana sai ya sauke wayar ya ɗan dube ni kana ya ce, ina maganin?
Ya yi magana a taƙaice, kallon saman beside ne na ce gashi can. Na faɗa murya na can ciki don jin abin da ya ambata. Tsayuwarsa ya gyara, ganin hakan ya sa ni mika hannuwana na ɗau laidar maganin na shiga buɗe laidar. To ni ma ina nuna suka idanuwa na suka cika da ƙwalla domin gaba ki ɗaya na gama karaya. Ciro magungunan ne a cikin ledar, na tsiyaye ruwa a cikin kof na ɗauka. Na dinga ɓare ƙwayoyin kamar yadda na yi ɗazu. Na riƙa juya su cikin hannuwana, ganin ya ɗaga hannuwansa yana duban agogon da ke ɗaure a hannuwansa, sai ji ne hawayen da suka taru a cikin idanuwana sun fara tsiyaya, sai na yi hanzarin kai maganin bakina na haɗiye da ƙyar. Bakina ce, kai, ke? Kana miƙo min sweet ɗin da ɗazu ya bani, na amsa da sauri na jefa shi cikin bakina tare da lumshe idanuwana na soma tsotsar minti ɗin. Ƙarar buɗe ƙofa da na je sa ni buɗe idanuwa bayan na hango yana fita daga ɗakin ne bayansa na hanga. A sannu na koma na ɗan kwanta da baya na ci gaba da tsotsar minti har sai da ma na ji zuciyata ta ɗan kwanta kaɗan. Yau kwana 3 kullum sai uku yake zuwa a rana ya sa ni na sha magani, yana tsaye har ma sai na sha. Ina shanyewa ina juyewa kuwa zai bani wannan sweet ɗin nan dan da yake bani. Da zarar na sa shi a cikin bakina shikenan sai na ji aman nan ya koma tamkar bai taɓa zuwa ba. Yanzu kam alhamdulillah na ji sauƙi sosai, sai dai kan abun da ba za a rasa ba. Zuwa yanzu na ci gaba da tafiya makaranta na babu wani matsala. Rayuwa kenan, in ji masu iya magana suka ce rayuwa sirri. To, haka na ci gaba da gudanar da rayuwata cikin gidan. A haka lokaci ya yi ta tafiya, wannan suka yi ta ja, watanni ma haka suka tafiya. Yau kimanin shekara ta 3 a cikin gidan, abubuwa da dama sun faru masu kyawu da akasin haka. Yanzu ina a ajin ƙarshe a secondary school, kamar yadda na kai a wannan mataki haka sassan jikina. Idan na kalli kaina har mamakin kaina da kaina nake ji. Ni kaina na san na ƙara girma a cikin ɗan ƙanƙanin wannan shekarun. Duk wasu halitta na jikina sun bayyana. Ni kaina nakan yi mamakin yadda albarkatun jikina suka ɗan daɗa bayyanowa da kansu a fili, ba kamar da da nake kallon abubuwa na ɗan ƙanƙani ba. Sun ciko, sun yi dub dub da su, sun cicciko. Rayuwata nake gudanarwa ni kaɗai, ina a cikin sashe na da yake mallakin zamata a cikin gida. Sai na fi wata 5 ban sanya masu gidan a idanuwana ba. Sai dai kayan abinci baya yankewa, duk ƙarshen wata ya Salim yana sa a kawo. A yi ta jibge su cikin sto, don dai ni dai wasu kayayyakin ma abincin ma ban san ma iyakacin su ba, don ba na yin rabin amfani da kayayyakin za a jibgo wasu. In dai na ga abun zai cike, idan aka kawo sai na sa a koma da su, saboda zan ce musu babu wurin da za su aje. Ta yanzu dai jarumar mu ta girma kamar yadda na sanar da ku, kuma na san kuma a kuna farin ciki da wannan girman nata, domin mun gaji da wannan yarintan nata. Saboda haka abubuwa da dama a cikin labarin nan suna faruwa da yawa, waɗanda su ne zaburar da nima zuwa karanta muku wannan labari mai armashi kuma mai daɗi. Kamar yadda na sanar da ku cewa jarumar mu, jarumar mata ta Sokoto, sannan kuma zan ce muku jarumar mata ta Najeriya baki ɗaya, tana mai farin cikin sanar da ku cewa duk wata matsala ta buƙata ta ɗiya mace, duk wata buƙata ta ɗiya mace, insha Allahu in Allah ya ƙaddara ita ce sanadiyyan warakarki, to insha Allahu nesa ta zo kusa. Ki faɗa mata buƙatar ki, insha Allahu Allah zai mana maganin sa baki ɗaya. Saboda haka buƙata da ya shafi fatan jiki, buƙata da ya shafi al'aura, buƙata da ya shafi jinya, buƙata da ya shafi ƙarin ni'ima, buƙata da ya shafi matsalan cikin gida, ni idan har kin yarda da ni, alhamdulillahi na sada ta da mutane da dama kuma sun ba da kyakkyawan shaida, kuma daga cikin waɗanda suka ba da kyakkyawan shaida suna saurara ta. Idan kina mu'amala da antina na Aisha Aligar kuwa, na san zaki iya mata tambaya, ba sai na nemi ƙarin na sake ƙara tuttura a iya ne ba. Saboda haka idan kina da kyakkyawan alaƙa da ita, ba za ki iya ma jarumar mata magana ba, kina iya mata magana ita. Saboda haka ni ga layin jarumar mata wanda za ki kai duk wani ƙorafin ki da ya shafi a mazaunin ki na ɗiya mace, za ki same ta ki sanar da ita matsalar ki. Layin ta shine 08136.
85 1603, sai kuma 08083723040. Zan kira shi 081 36 85 1603, 080 83 72 30 40. Wannan shine layin Jarumar Mata Sokoto kamar yadda na sanar da ku. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairansa. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Yanzu fa ka fara wasar ba a ma a wai 'yan kallo ku yanzu ya rage naku, don yanzu ne ma wasa ta fara zafi.